بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي نزل الفرقان، Ubangiji maɗaukakin sarki wanda ya saukar da Alƙur'ani mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, shi ne Allah. Ya saukar da shi ala abdihi, ga bawan shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li yakuna, dan ya zamo nazira, mai gargaɗi, lil alamin, ga talikai. Wannan ubangijin da ya haka, tabaraka, ya girma, ya ɗaukaka. Kaga Allah na jinjina ma kanshi da kanshi cewa wannan abu ba ƙarami ba ne. Ubangijin da ya samu dama ya wannan ikon, ya wannan abu, to tabaraka, ya girma, ya ɗaukaka. Sannan kaga sai ya ce ala abdihi, madadin ya ce ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce zuwa ga bawan shi. Ya mashi idafatu tasharifin, rabawa ta girmamawa da ɗaukaka, cewa ala abdihi, ga bawan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana Ibn Abbas, Ibn Abbas ya zama ya tawaqqaf, yana tsayawa fi tafsirin thalath kalimat min Alquran, cikin tafsiri da bayanin kalmomi uku a cikin Alqur'ani, wato irin abin da ake cewa Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. To in ya zo wannan wurin sai ce shi dai bai san yadda zai fassara wannan kalmomi ba a cikin Alqur'ani. To ji Abdullahi ibn Abbas kenan, balle wani. Kala Ibn Abbas ya ce innahu ma kana ya'lamu tafsira tabaraka wa almata wa arraqim. Waɗannan kalmomi uku shi dai da larabci bai san ma'anarsu ba, kuma ga su cikin Alƙur'ani. Fasara ya duru fil badiya, sai ya zama yana yawo cikin ƙauyuka inda hadara ba ta kai ba, saboda can ne tushen larabci can ta gare shi. Yanar badiyata, domin ƙauye, fiha al'arabul fusaha, can ne larabawa masu fasaha, inda ba a samu su lugogi suka shiga cikin lugar larabci ba. Fa waqafa yawman, yana cikin yawon biɗar ma'ana ɗaya cikin kalmomin da guda uku. Fa waqafa yawman, sai ya tsaya wata rana. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, yas'alu ibnan lahu sagiran, yana tambayar ɗan shi ƙarami. Qala lahu, sai yaro ya ce ja'ar raqimu wa akhadha al-mata'a wa tabaraka al-jabala. Su magana ce kawai suke yi, haka ake yin ta, illa dai shi bai san ma'anar ba, amma su kawai kowa ma ya san arraqim, ya san almata, ya san tabaraka. Ce ja arraqimu wa akhadha almata'a wa tabaraka aljabala. To fa alima tafsir kalimat allati kana yastashkil. Tanan ne Ibn Abbas ya san fassara kalmomin da yake ganin rikicin su. Wato kare ya zo ya ɗauki tsumma jiƙaƙƙu da ruwa ya haye duci, iyakan magana kenan. Ashe arraqim kare kenan, almata asalin shi tsumman da aka jike da ruwa wanda suke goge abubuwa da shi. Shi kuma tabaraka shi ne tabara, wato aljabal, ai ta'ala ala fi tabaraka aljabal, ta'ala ala aljabal, ya ɗaukaka akan dutse. Ce to su kuma kawai magana ce ake yi. Kamar wata rana an ce su shehi suna Kaula Madina, sai Shehu mai gora yake ce masu shehi, ka ga da kana jin walfu yaran nan da ke ɗiban ruwa suna ta zance, da mun kwashi ma'arifa, saboda abin suke wani abu ne wanda yake sun ji ga Shehu, su ba su ma san ma'arifa ba ce, amma abu da za ka yawace duniya baka samu wannan bayanin ba, su ko abu ne wanda sun saba da shi kamar ruwan sha. Haka aka yi baya shi Abdullahi ibn Abbas, inna raqima akhadha al-mata'a, ja'a ar-raqimu wa akhadha al-mata'a wa tabaraka al-jabal. Alima sai sai annar raqima, abinda an raqima ga lugar larabci alkalbu, shine kare. Wal mata, abinda an mata, hirqatun mablulatun kanu yamsahuna bil ashiya.
Cikakken kyalle tsumma wanda ake shahe-shahen abubuwa da shi cikin ɗaki ko cikin gida. Wata barakal jabala, ai ta'ala al jabal, ya haye dutse. Tabaraka hadhihi kalima, ita kalmar tabaraka, zakaraha Allah ya ambace da fi awwali suratayn, da farkon sura biyu kawai cikin Alqur'ani. Da farko, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi, Ubangijin da ya saukar da Qur'ani ga bawa ne, girma ne ya ɗaukaka. Sai wa tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, wannan da mulki ya tabbata ga hannun shi kuma yake da cikakken iko akan komi, to wannan tabaraka ya girma ya ɗaukaka, shi da Ubangiji. A sura ta sura na guda biyu, iftataha kuma Allah ya fara su bi hadhihi kalima, da wannan kalma. Wa hiya, na abun takaluhi, kasratul baraka min Allah Tabaraka wa ta'ala, yawan albarka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa kasratul baraka min Allah Tabaraka wa ta'ala azharaha fi hataini, yawan albarka wanda ta samu daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko wata ma daga Allah take, amma dai wanda ba wani ƙaiƙayi ba wani duhu kowa, to ta bayyana cikin wannan surorin guda biyu. Hadhihi sura, wannan suratul Furqani, fiha dalalatul Qur'ani, cikin shi akwai shiryawa, fiha daulatul Qur'ani, cikin ta akwai daula ta Alqur'ani, daulatun batina, boyayyar daula, bi auliya'ihi, ga waliyan Allah, wa khulafa'i, khalifofin shi a cikin ƙasa. Wa tabaraka al-ukhra, tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku, wancan zakara biha dawlata allati hiya al-mulku zahir, cikin ta ita ko sai wadi mulki da daula na mulki zahiri. Kaga wannan batini, wancan kuma zahiri. To dama fal mulku mulkani, ai mulki, Shehu ya ce duka duka mulki iri biyu ne. Mulkun zahiru li arbabid duwal, akwai mulki mabayani na duniya wanda yake ga shugabannin daulolin duniya. Wa mulkun batinun li ahli Qur'ani. Kasan mai adabin suna cewa wannan bai yi sarauta ba, ya ce bai san akwai daɗi ba. Ashe duk daɗi na duniya ya tattara cikin ka zama mai mulki. Wa mulkun batinun, to akwai mulki boyayye, li ahli Qur'ani, shi ko ga masu Alqur'ani, almutamassikina bihi, masu riko da shi. Me an riko da Qur'ani? Yace ali ina ni alladhina ya'maluna bil Qur'ani haqiqatan, waɗanda ke aiki da Qur'ani ga haƙiƙa su ne ahlul Qur'ani, kuma su ne ahlullahi wa khassatu. Nazzala al-furqan, da Allah ya saukar da al-furqan. Shi al-furqan min asma'il Qur'an, yana ɗaya daga cikin sunayen Alqur'ani. Alqur'an lahu asma'un tazidu ala 50 isman. Qur'ani na da sunaye daban-daban har sun yi 50. Kulluha fil Qur'an, kuma duka sun zo cikin Alqur'ani. Wa marji'u hadhihi al-asma' ila ismayn faqat, amma duka in ka tattara su aka narke su, ba kuma su za su koma ga wannan suna guda biyu, Alqur'an wal Furqan. Alqur'anu min al-qar'i alladhi huwa al-jam', tattaro abu wuri guda. Wal Furqan min al-farq, shi kuma al-furqan daga rarrabawa a rabu. Kaga haɗuwa da rabuwa ya iyakar duniya kenan da lahira ba, kuma iyakar daula kenan, haɗuwa da kuma rabuwa. Haɗuwa shine fana'i, shi kuma far shine baƙa'i. Fannasu, da haka mutane kismani, kashi biyu ne, ahlul farqi wa ahlul jam'i, masu ganin abu daban-daban rarrabe da kuma wanda yake suna ganin abu duka ya tattara a wuri ɗaya. La budda min farqin wa la budda min jam'i. To kuma ita rayuwa dole a rabu ko dole a haɗu. Wa farqun biduni jam'in hijabun, rabuwa ba da ganin taruwa ba to hijabi ne. Wa jam'un min duni farqin ka annahu laysa bi kamal, shi kuma haɗuwa duk abin a cura abu guda kashi ya game ba da an rarrabe ma kowa nashi ba, ka annahu laysa bi kamal, kamar bai zamo kamala ba. Fal akmal alla yahjibuhu farquhu an jam'ihi wala jam'uhu an farqihi.
Mafi kamalar cika, mutum ya zamo ya haɗa jam'i da farki. Farkin nan bai sha makance shi ba daga barin haɗuwa, haɗuwar nan ba ta sha makance shi ba daga barin rabuwa. Zahirin ka kai aiki da shari'a, ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi, amma baɗininka ka ban ma Allah ga baki ɗaya. Kada kai na wani yana ba shi labari ko ya shiga jirgin sama zuwa Makka hajji, ya ce ai ga tuba da ko da mun ka zo Maliya, jirgin nan ya su sai na saka ma Allah iko. Sai ya ce da ka ya riƙe da iko na Allah, wai ya aza cikin ruwa an kai. To ka zama zahirin ɗinka ne ka riƙe shari'a, kayan Zaidu ka bashi, kayan Amru ka bashi, amma ba da ɗinka komi ka saka ba Allah dan shine wajibul wujudi. To wannan shine al-akmal. Yudi kulli dhi qistin qistahu, ya ba dukkan mai rabo rabon shi, wa kulli dhi haqqin haqqahu, ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi. Hadha huwa sahibu dawlatul Qur'an. To wanda ya iya haka, to shine wanda yake mai daula da jin daɗi na Alƙur'ani. Ya saukar da Ƙur'ani naziran ay mukhawwifan min azabillah, yana mai ba da tsoro daga azabar Allah, allazi ubangijin da yake lahu mulku samawati wal ard, shi ke da mulkin samai da ƙasai, walam yattakhidh waladan, kuma bai da ɗa. Cikin wani wuri Shehu ya bayani ya ce wato da Allah na da ɗa, da ya wahal da mutane shi ɗa, saboda ka ga nan ɗiyan sarakuna sun zo su karya ba gaba, dole a ƙyale su. Da Allah na da ɗa, da an sha wahala, saboda abin da ya ga dama zai ta yi, kuma ba a iya magana saboda ɗan Allah ne. To Allah ya ce bai da ɗa, lam yalid, da ka ba wanda zai zo ya kada shari'a ya kare dan ba ɗan Allah ba ne, Allah bai da ɗa. To kuma inda haihuwa ta an kai, abin da bai yiwuwa sai a ce wurin mahaihi ne a gwada mai cewa dole ya kamata saboda kaza da kaza, ya kira shi ya ci da sai. To Allah bai da uba, balle ka ce ka kai kara ta wurin uba ne. Walam yattakhidh walada, ko bai riƙe ɗa ba, walam yakul lahu sharikun fil mulk, ko bai da abokin tarayya cikin mulkin shi, balantana a bi ta waje ne a nemi a canza wani hukunci da aka yi. Wa khalaqa kulla shay'in, ko min sha'ani an ya khluqa, Allah shi ya halicci komi, kuma sha'anin shi kenan shi halitta, ba mai iya halitta wani abu in ba Allah ba. Wato shi halitta shine a samar da abu daga babu. To Allah shi kaɗai ka iya samar da abu daga babu, amma kowa ya samar da wani abu sai in daga wani abu ne zai samar da wani abu, amma a samar da abu daga babu shi to sai Allah, kuma shi ya halitta. Faƙaddara, ya samar da shi kuma ya ƙaddarta shi taqdiran ƙaddarta, to sawwahu taswiyatan, ya daidaita shi yadda yake buƙata. Malamai suka ce ko da ganye ya faɗo daga ice bayan ya bushe, ya faɗa cikin ruwa na ƙarƙashin iccen nan, to da sanda zai faɗo da gwargwadon ƙarar da zai yi, duk Allah ya kwatanta shi, ba zai ƙara ba zai rage ba, yadda an ka so yi haka zai, ba wai sai mai al'amura ba ko menene. Faƙaddara hu taqdira, haka ya cewa wa khalaqa kulla shay'in, komi da komi ya halice ko faƙaddara hu taqdira, sawahu taswiyatan. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Su mushrikai kafirai, wattakhadhu sun riƙi alihatan wasu uwayen giji gumaka wanda suka bauta mawa min dunillahi ba Allah ba. Ga Allah da ya halicci komi da komi kuma kaddara taqdiran, amma sun ƙi bauta mai, su suka je suka sassako icce da duci wai shine ubangijinsu. Dan a gane hoton Allah ya ce la ya khalquna shay'an, gumakan da suka riƙa uwayen giji suna bauta musu ba su iya haihuwa komi, ba su iya halitta komi. Wa hum yukhlaqun, su ma dai ne an ka halitta. Kaga ya khalquna da yukhlaquna kamar daidai, bambanci kawai wurin wasali ya da wannan. Ya khalquna wa yukhlaquna. Al asnam gumaka la yakhluquna shay'an, ba su iya halitta komi. Wa hum musawwaruna faqat, su kansu suranta su an kai, Ba ma sai an wahala sassaƙo su ba, zanawa za a yi kawai a zo a duka, kuma ana neman su biya bukatun masu duka musu da musu bauta. Sannan wata wauta, abinda suka bauta mawa, wala yamlikuna durran li anfusihim, ba su mallaka tunkuɗa cuta ga kawunansu. Idan ka zo za ka cuce su ko za ka sare hannunsu ko za ka sare wuyansu, ba su iya hanawa kuma ba su masu irin abin da kai. Wala naf'an, ba su iya jawo amfani ga kanunsu. Ne wata aya ya ce ko da kuji ya hau yana cin turaren da aka samu su, ba su iya kore kudan nan daga cikinsu. Sannan wala yamliku da mautan ay imatatan li ahadin, ba su mallaka kashe kowa, ba su iya kashe kowa. Wala hayatan wala ihya'an li ahadin, ba su iya raya kowa. To abin da yake haka laysa bi shay'in, ba wani abu ne ba. Dama motsi da taharruk shi an rayuwa, shi amfani. Abin da bai motsi, bai da haraka, to bai da amfani. Shi yasa mutum in ya kai rai ya hita, bai da amfani, bai iya motsi, sai a ɗauki gangar jiki a ce a gida a ruhi, saboda in an bari ɗaya zai duk unguwa ba ta zauna. Duk abin da bai motsi to bai da rai. To an zo an ɗauko gunki an aje, bai motsi, bai unwani, bai cuta. Da haka nan laisa bi shay'in, ba komai ba ne suka bauta ba. Gumaka ba su mallakar kashe kowa, ba su mallakar raya kowa, wala nushura, ba su mallakar tada matacci bayan an mutu ai tashin kiyama. Ma ashadda hamaqatuhum, yi mamakin abin da ya tsananta wautarsu. Ya abuduna alihatan, suna bauta ma gumaka wanda yake humul ladina yasna'unaha bi aidihim, su sun kai su da hannuwansu. Wal aliha, gumaka, la tasna'u shay'an, ba ta iya yin komi, ba ta iya samar da wani abu. La takhluqu shay'an, gumaka ba su halitta komi. Wa min sha'anil ilah, yana daga sha'anin wanda za a bauta mawa, an ya kuna khaliqan, ya zamo shi a mai halitta abu da zai bauta mishi. Tarakul khaliqa, kaga dan bauta sun rabu da Allah mahalicci, wa abadu shay'an, sun bauta ma wani abu, sawwaruhu, da suka suranta shi, hum bi aidihim, su da kansu da hannuwansu sun ka tsaya sun ka sassaka shi, ko sun ka kwaba shi, sun ka gina, ko sun ka zana, kuma sun ka ce wai shi a ubangijinsu. Ya abuduna shay'an, kafirai suna bauta abin da yake la yadurru wa la yanfa, bai iya jawo cuta, bai iya tunkuɗe cuta, bai iya jawo amfani. La yanfa, bai da amfani, shine ya ce wala yanfa, bai da amfani. Wala yumitu, bai iya kashe kowa. Wala yuhyi, bai iya raya kowa. Wala yab'athu man mata, bai iya tada wanda ya mutu. A hadha yumkinu an yakuna ilahan? To Allah ku taya ni diba, yanzu wannan shi ya kamata ya zama abun bauta? Kana bauta dan a umfane ka, to kana bauta ma abun da bai da umfanin komi. Shine Bahaushe ka na gaji da bautar gunki. Kana biyan mutum bai da umfani gare ka, bai maka umfanin komi, kuma sannan ba mutuntawa, balle ka jira ladan Allah. Shi to na gaji da bautar gunki, wato yin abun da bai da amfani kusa da nesa. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. Dama an ce wannan aya tana jawo irin ƙaryace-ƙaryace wanda kafirai ke yi wurin ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaryata Alƙur'ani da sauransu. Allah ya jawo abin da suke faɗi na hauka da shirme, sannan ya kawo hujja mai ƙarfi wanda za ta kawo da wani abu na shakka ga wannan abu. Wa qala alladhina kafaru, kafirai kuma za ka ji suna cewa in hadha ay ma alquran, wannan qur'ani ba wani abu ne ba illa ifkun, sai kiran ƙarya. Iftarahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai manzo Allah shi ne ya kage ƙirƙarya alqur'ani. Kaji na ɗaya ko? To da duk su tsaya ga wannan magana kuma su tabbatar da hujjarsu. Da bari ka ci can gaba sai wasu ko sun ce a'a ba haka ba ne, ko su da kawai dawo ce a'a ba shi kirkire shi ba, a tatsuniyoyi ne ya zo ya tara. Can kuma sai ce a'a Ai wani makeri ne Bayahude shi ya taimake shi. Haka dai su kansu ba tsaya ga magana guda ba, balantana su yi ƙarfi a ciki. Hadha alqur'anu qalu innahu kadhibun, wannan qur'ani dai kafirai sun ce ƙarya ne. Wal kadhib huwa ma qalu hum, alhali magana su ita ƙarya. Cewa qur'ani ƙarya ne, to ƙarya ce an kai shi. Qur'ani ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Wal qur'anu al haqqul wadi, qur'ani shine gaskiya mabayyaniya. Yaquluna innahu ifkun, da gangan suke cewa qur'ani kiran ƙarya ne. Ce mai bayani Abu Jahal ya ce da gangan suke, so san manzo Allah bai taɓa ƙarya ba, dan haka ba su bi ne, amma za su ce haka dan saboda mabiya kasu bi shi. Wa anahu alai qaumun akharu, wasu mutane ne daban su suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin tattara wannan alqur'ani. Malaman Ahlul kitabi ne sun ka taru, wannan ya wannan sura, wannan ya wannan sura, an ka kai qur'ani, sai yana karantuwa kaɗan kaɗan, yana cewa shi shi, yana cewa Allah ya shi, wanda yake ba shi Allah ba, ba shi ma manzon Allah ba. Yahudawa su suka zo aka haɗa ƙarhi da ƙarhi an kai alƙur'ani. Kaga wata magana ce ma ta biyu. Wancan sun ce shi kaɗai kiri abu ne, wasu kuma sun ce a'a, Yahudawa ne suka taru suka yi ƙur'ani. Hadha alquran, wannan qur'ani, talifu jama'atin kathiratin, jama'a Muhammadul ulama ahlul kitab kullahum, kulluhum allafa shay'an, allafa lahu shay'an fajama'ahu. Ahlul kitabi kullahum allafa lahu shay'an fajama'ahu. Wannan qur'ani talifi na jama'u da yawa waɗanda manzala tattara daga malaman Ahlul kitabi, kowa cikinsu ya yi wani abu daga ciki, sai manzala ya haɗa aka ce mai alƙur'ani. Allah ya ce faƙar ja'u zulman wa zuran, hakika sun zo da zalunci da kuma kiran ƙarya. Allah na cewa wallahi laqad kadhibu, hakika su suka yi ƙarya, wa qad kafaru, sun kafirta. Hadha kitabun ata min indillahi tabaraka wa ta'ala. Qur'ani wannan littafi ne da yake ya zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Baya malamai Yahuda suka haɗu ba, ba shi ba za Allah ya abun shi kaɗai ba, Allah shi alƙur'ani. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumli alayhi bukratan wa asila. Wa qalu aidan, kuma zaka ji suna cewa huwa Qur'ani asatirul awwalin, ƙaryace ƙaryacen mutanen farko ne. Ai inda Muhammadu, suna cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jama'a shay'an, ya tara wani abu min asatiril awwalin, daga ƙaryace ƙaryacen mutanen farko faqat. Wa sara yaqulu innahu min indillah, ya dinga cewa mutane wai daga Allah yake. Tatsuniyoyi ne kawai iktataba ha in tasakaha min ulaikal qawm, wanda ya rubuta daga waɗancan mutane magabata. Fahiya, ƙarshe ƙarshen nan su ne tumla alaihi lahu, ai ulama'un yumluna alaihi hum alladhina aqra'u hadha hatta hafizahu wa sara yaqulu innahu min indillah. Yace shine wanda malamai na Yahudawa suka yi mishi imla'i, suke gaya mishi, wato suna ta karanta mishi har ya haddace, saboda kaga bai rubutu balle a ce ya rubuta. Suna ta gaya mai, suna ta gaya mai har ya haddace, sai ya riƙa cewa daga Allah ne. Wai suke gaya mai alƙur'ani bukuratan wa asilan, da sahe da yamma. Wato suna bin lazamal ulama, mazala ya lizunci malaman Yahudawa, fata'allama minhum, ya koyi ilimi gare su, sabahan wa masa'an, da safe da yamma, har ya haddace alqur'ani. Qala ta'ala, Allah ta'ala faɗa radda alaihim, raddi gare su ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima. Qul, faɗa musu ka ce, alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi, ubangijin da ya san abin da ya faku cikin sammai da ƙasai, anzalahu, shi ya saukar da Qur'ani. Innahu, Ubangiji, Kana ya zamo gafuran lil mu'mini, mai yawan gafara ga mu'minai, rahiman bihim, mai jin kansu, shine mai tsananin rahama gare su. Ittahamun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun tuhumci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu huwa alladhi ikhtalaqa hadha alquran, cewa manzon Allah shi kirkiri wannan alqur'ani. Wa nabiyyu, alhalin ko kaga shi annabi sallallahu alaihi wasallama wuri da baina zaharanihim, an haife shi tsakaninsu da shafihim, ya tashi cikin su hatta balaga 40 sanatan, har ya kai shekara 40, ma kharaja min Makka, bai hita Makka ba. Wa huwa ummiyun, kuma ga shi ummiyi ne, la ya qara'u wa la yaktubu, bai karatu bai rubutu. Kuma da haka aka yi shi haka saboda su sun san cewa annabin ƙarshe da za a aiko ummiyi ne, bai karatu bai rubutu. To in ya zo yana karatu ko rubutu, sai wace ai ga hujja, sai a ɗauko littafin Allah a ce gashi Allah ne ya faɗa ya ce bai karatu bai rubutu, to me yasa wannan yana karatu da rubutu? Kuma gare shi ne kawai rashin karatu da rubutu ya zamo mu'jiza, ya zamo abun yabo, abun kawa. Amma kai bai kamata ka zanna ba karatu ba ka rubutu, ya zamo da ƙasa gare ka kai. Sannan walam yujalis qattu ahadan, da dai bai taɓa zama da wani mutum ba, yu'allimu shay'an, wanda ka karantar da shi wani abu, aw ya kutubu shay'an, ko ya rubuta wani abu. Bai taɓa zama wurin wani malami ba, ko ba taɓa wani baƙon mutum da ya zo sun ka keɓe ba ya tarbiyyance shi. Cikin wannan hali, wa ata bi hadha alkitabil mu'jiz, kuma gashi zo da wannan Qur'ani mai mu'jiza, mai gajiyar da dukkan halitta gabaki ɗaya. Ai da sun iya koda aya guda wadda adda ƙarfi da mu'jiza da balaga irin Qur'ani, ai da sun kada kowa da kowa, da ba ta yaƙi ba, da ba kuje an yi Badar da wani da sauransu. To amma suka ce ai ba mu ga dama ba, da mun ga dama da mun yi Qur'ani. Yaushe magana za ta yi wuya, amma ka ɗauki makami ka tafi da kwama, a kashe ka, a kashe ɗiyanka, a bautar da matanka, ko manjan ka magana ka ce ai ban son yin magana ba dan ban so ba. A to so mana. Wannan kitabi wanda ya gajiyar da al'awwalina wal akhirina, mutanen farko da ƙarshe. Fasaru, sai suka zamo yudalliluna nasa faqat, suna dai batar da mutane ne. Su manyan sun san ƙarya su kuma sun san gaskiya alƙur'ani da gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mabiya su ake yaudara. Kuma ko yanzu za a ga cewa wasu ƙungiyoyi ɓatacci, manyan sun san ɓanna ce kawai, faɗar duniya ce ake yi, amma su kuma mabiya su kama haƙilo kamar da gaske, su kashe kansu, su raba zumuntarsu, suna hangen abin da suke. Manyan ma haka ne. Sai wani abu ya bayyana wanda za su gane asirin manya, su gata su a 'yan wahala. Yanzu ko 'yan siyasa iyakar rikicinsu ya an zo jiha, amma da an ce Abuja, teburinsu guda, kujerunsu guda, za a shiga mota guda, za a taɓa. Kamar lokacin Ahmadu Sardauna da Aminu Kano, in za a yi mitin sai an yi mitin na daban. To za a yi mitin akan kaza, to mu arewa za mu tsaya kaza, amma kai ka ce baka yadda ba, ya yi dan kudu ya zo ya ce bai yadda ba. Sai a zo wurin house a yi ta rigima mai zahi, ya gaya masa duk abin da ya ga dama, shi kuma ya daure har a kai ga an rinja Aminu Kano. Da ya zo sai a taɓa, a ba su ganewa, ba su ganewa, shi kenan. To haka ne suka yi. Su manyan sun san komi, da gangan suka yi, mabiya dai su abu sani bayan Allah. To daga bayan sun gane, to shi kenan sai su koma kuma a ce sun yi tawaye ko sun yi su yi. Wasu gwamnoni a wata jiha, guda ya samu sa'a ya zama shi a gwamna, guda bai samu ba. To amma mabiyan sai suka zama wato kamar annabi da kayi. To nan shi wanda bai samu an tai Abuja, yana cikin gari da wani wanda ya kowa shi an shugaban masu zuwa ce ce kashe kewa ne ce ma wani kaza, shi ya ma shi ƙarfin ya yi, sai dai tura yara ne. Sai ya shiga mota, dan takarar da yana tuka mota, sai sun ka ce ya ce da Allah su raka shi nan. Sai aka ce gidan gwamna mai ci a wancan jiha. An zo gate, zai hito shi wancan, shi kuma wanga zai shiga ɗan takara. Ko da ya gane shi ba shi tuko mota, Nan ya hita motar bai ta ya faki ba, shi ma ya hita, sai sun ka taba sun ka riƙa juna, sai a koma ɗaki ya ce yau gashi wato mu sun ka mai yan wahala kenan. Ka gani? To haka nan kafirai suke, sun san gaskiyar manzon Allah alaihi salam, sun san gaskiyar Qur'ani, amma dan su batar da mabiya sai su ce shi abu ne, ƙarya ya kai, sihiri ne, mahaukaci ne, ga yanan dai. Fasaru yudallilun nasu faƙa, suka zama suna batar da mutane mabiyansu kawai. Hum ya'lamuna al-haqqa, su manyan sun san gaskiya alqur'ani, sun san gaskiyar manzo Allah da alqur'ani. Li'annahum arabul fusaha, domin su larabawa ne masu fasaha, bulaga masu balaga. Ya'lamuna haqiqatal qur'ani, sun san haƙiƙa alqur'ani. Balaraben daji zai ji an karanta aya guda ya hwaɗe ya sujada. Ce kai ka musulunta ne? Ce a'a, balaga wannan magana ne mu sujada. Hakika dan adam ko aljani bai iya wannan magana, wallahi wannan magana ta Allah ce, sai ce musulunta yana da arziki. Ya'lamuna anna hadha laysa min kalamil bashar, sun san Qur'ani ba maganar mutum bace, kama saya ce kamar yadda yake magana da zuwa. Kalamu Utbata wal Walid ibn al-Mughira kulluhum qala hadha laysa min kalamil insan wala min kalamil jin. Ya koma ga sira, Utbatu da Walidul Mughira sun san dukkan su da irin su Abu Jahli, sun san Qur'ani ba maganar mutum bace, ba maganar aljani bace. Ai sukan akwai sanda suke zuwa su ɓoye cikin dare, sai su laɓe suna jin Qur'ani, suna kuma jin daɗin shi da ma'anar shi. Nan sun hito sai sun haga mu, kai daga na haike shi, kai daga na haike, to kai daga na haike shi, to ba bai kamata muna zuwa sauraron manzon Allah ba cikin dare. Yanzu su mabiyan mai sun haka muna zuwa sauraron Qur'ani, su da gaske za su bi shi ne. Da haka nan kan wanda ya koma, to kan mu koma, kan mu koma. Aka yi rantsuwa, aka wace. Gobe gari na wayewa da ɗan duhu duhu, sun ka koma ga wawan ga ya to ga ya to ga wani koma aka to kada ka koma, to kai fa, to mu dai bari, to mu dai bari. An kai rantsuwa. Rana ma ta uku aka koma haɗewa. To abin da dai in mutane sun ka gane, to mun bari, mun mai kamfe kenan. Walakin sai dai yaquluna hada, suna faɗin wannan, liyudallilul humqa, dan su batar da wawaye, alladina wara'ahum, waɗanda suke bayan su, yasma'una lahum faqat, suna jin su abin da suke faɗa. Wa qalu ja'u bi shubhatin ukhra, kuma sun zo da wata shubha, wato wani rikici. Wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhiran aw yulqi ilayhi kanzu law takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Wa qalu, kuma sun ce, shine jawo sun zo bi shubhatin ukhra, da wata shubha, suka ce ku ba ku gani inda annabin Allah ne ya zai ci abinci? Ai annabin Allah bai ci abinci. To da mu da shi mai raba mu, muna ci abinci, na ci abinci. In annabin Allah ne mai ganawa da Allah, me yake tsaya ci abinci? Da ɗai kenan. Sannan ba mu sha gamewa da shi kasuwa ba, ya ce saya ba ko ya ce sayarwa. To in wani abu ne ba kawai sai Allah kawo mashi ba. Ko kuma na uku, ya hana a sauko mai tare da mala'ika? In ya ce Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ce gaskiya ne, ina zanne Allah ya faɗa maka. Ya zama duk inda ya mala'ika da shi ya gaskata shi. In ma ba a yi mai wannan ba, ko a jeho mai wata taska daga sama ya dunga cin abinci da dukkan bukatu ne, bai buƙatar sai ya je kasuwa ne ya nemi abin da zai rayu. In ma ba a yi mai haka nan ba, me ya hana Allah ya mishi gadina, a tattara mai komi da komi, ya zama nan yaka ci, nan yaka sha? Amma ni an gare shi talaka bai da komi, kuma gashi nan kaza kaza kaza. Da haka nan ba annabin Allah ba ne. To wannan shubuhohi duka baki ɗaya babu wanda yake wai dole sai da ita annabin Allah zai zamo annabi, kuma sun san haka nan. Suka ce ma li hadha rasul, me yasa wannan manzon? Kaga sun ce mishi manzo dan tahakkum, ƙeta ce da wulakanci, ba su yadda manzo ba ne. Tuna sa ar-rasul, wannan manzon To in sun yadda ai kaga za su gaskata shi. To wannan manzon dan dare keta da tahakku suka ce me yasa me shi ya kulu ta'ama, yake cin abinci, wa yamshi fil aswaqi, kuma yana tafiya kasuwai da kasuwanci. Laula unzila ilaihi malakun, me hana a sauka mai da mala'ika, fa yakuna nadiran ma'ahu, ya zama mai gargaɗi tare da shi. In ya huɗu ya gaskata ya ce gaba ne Allah ya aiko shi. In ba a mai wannan ba, aw yulqa ilayhi kanzu, mai hana a sauko mai da taska min samai daga sama, yunfiquhu, ya dunga ci shi da bukatun shi duka. Wala yahtaju ila al-mashi fil aswaq li talab al-ma'ash, ya zama bai buƙatar zuwa kasuwai dan neman abinci rayu da shi. Aw takunu lahu jannatun, ko a mishi gona shine gadina, ya kulu min dunga ci daga gonan nan, abinci duk da ya so akwai, sannan a ɗibi wani a sayar a sai to hayi ko abin da ake buƙata. Wa qala zalimuna, azzalumai kafirai suka ce kai, in tattabi'una, ba ku bin kowa, illa rajulan mashuran, sai mutumin da yake an mai sihiri, an haukatar da shi, bai da hankali. Kaga ita ma ta shubha ce cewa mahaukaci ne. Makhadu'an, wanda an ka yaudara, magaluban ala hankali, wanda an ka rinjaye hankalin shi. Aradu, su kafirai sun nuhi ne cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, la yakunu min jinsil bashar, bayyewa ya zamo daga cikin jinsin mutane. Kai annabi ne, kai wani a'a, to me ya hika? Ba da an ka haihe ka haka an ka haihe shi ba, abin guda kuke ci, harka guda kuke yi, ya kai ba annabi shi annabi? Ai dan adam bai ya zama wa annabi, da domin zama annabawa in ji su. Bal ya kunu, dole annabi ya zamo malakan, mala'ika. To kaga in mala'ika ne an kai mai suran mutane, to ya yi ci abinci, ya yi ci abin sha, saboda mala'ika wal malaku la yakulu la yashrabu, mala'ika bai ci bai sha. To ai shi yana ci yana sha, dan haka ba mala'ika ba ne, mutum ne. Fali haza qalu, da haka suka ce a'a, ma li hadha rasul, to wannan manzon da yake cewa manzo da kun ka yadda, to ya an kai ya kulu ta'ama, yake cin abinci? Halla kana malakan la ya'kulu wa la yashrabu, mai hana ya zamo mala'ika bai ci bai sha? Aw in kana min jinsil bashari, ko ko mutahi, in ma an ce annabi ne kuma ɗan adam ba mala'ika ba, ya kun mai hana ya zamo malikan, sarki, la aqalla min an yakuna malikan, ai in lam yakun malakan, in bai zama mala'ika ba, to mafi ƙarancin abu ya zamo sarki mai mulki wanda ya mallaki komi da komi. Amma miskin yamshi fil aswaq yatatallabu ma'ashahu la yanbaghi an yakuna huwa rasulallah. Nahnu la narda illa bi an yakuna rasulu malakan la yakulu aw malikan la yabdhulu nafsahu fi suqi wa tatallub al-ma'ash fi tariq, hadha sha'nu al-masakin. Aw takuna lahu jannatun yakulu minha kama taf'alu al-muluk, ja'alu 'azamata al-qadari bil mali والدرجات الدنيوية، والأمر ليس كذلك، إنما هو بالتقرب إلى الله تبارك وتعالى والإيمان به. Yace in ma mutum ne, to aƙalla ya zamo sarki wanda ya mallaki komi da komi. Ya ce amma miskini bawan Allah wanda bai da komi, yamshi fil aswaq, yana tafiya kasuwai cin kasuwa, ya tadallabu ma'ashi, yana neman abun da zai ci ya rayu. Wannan la yanbaghi an yakuna huwa rasulullahi. Wato wannan huwa ana ce mata takidi, da haka bata hana kawo ya aikin shi ba na yin wasu saboda labarin shi. An yakuna huwa rasulullahi, bai kamata shi wannan ba ya zamo shine manzon Allah alaihi salam. Suka ce nahnu la narda, mu ba za mu yadda ba, illa bi an yakuna rasulu malakan la yakulu aw malikan la yabdulu nafsuhu fi suqi wa tadallub al ma'ash fi turuq. Ba za mu yadda ba sai manzon da za a aiko mana, ko shi wannan manzon da ya aiko shi, to sai in ya zamo mala'ika ba ya ci ya bar cin abinci, aw malakan, ko ya zamo sarki ya mallaki dukiya da komi. Ka san shi sarki haka da aka mai ranka ya daɗe, nan aka yi Da talakawa da kowa, fi qabdatikum, shi ne aka yi haka, ranka ya daɗe, da talakawa da dukiyarsu duk taku ce. Shi yasa in an zo gari ran gadi, gidan kowa suka so a kai masu yawo sai a ce a kai. Galiban ba sai da aka sabon amarya. Kuma in an zo wurin ruhewa ba a matsawa ɗebowa, sai a fasa ruhewar, sai a kawo kan doki aza ciki, ya kama cin abinci yadda yaka buƙata. To shine ranka ya daɗe. To shine ya zamo sarki wanda komi ya mallaka, saboda kayan kowa nashi ne, kowa kuma bawan shi ne. Ya ce amma wannan miskini yana ya zamo sarki bai wulaƙanta kai ne cikin kasuwanni da neman abin da zai ce rayu a kan hanyoyi da kan hanya. Hada sha'anul masakin, wannan cewa sai an ci kasuwa sannan a samu abun rayuwa, ko ma a zo ba ana abubuwa ne ga na wulaƙanta kai, to sha'anin miskinai ne. To in ba a yi mai wanda ya zama sarki ba, ko bai zama mala'ika ba, aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, ko ko ai shi kasaitaccen manomi wanda adda gadi da isassa, komai yana cikinta. Kama taf'alul muluk, kamar yadda sarakuna kai. Ja'alu azmatal qadari bil mal, sun sa girman alƙadarin ɗan adam wai zai kasance ne kawai da kuɗi. In kana da kuɗi kai a kowa, in baka da kuɗi kai wulakantacce ne. Wa daraja a duniya, da kuma darajoji na duniya, kana sarki ko shugaba, to kai adda daraja, kai adda girma wurin Allah. Shehu ya ce wal amru laysa kadhalika, girma da ɗaukaka ba da mallaka abun duniya aka samun shi ba. Inna ma huwa, ana samun girma da ɗaukaka bi taqarrubi ila Allah Tabaraka wa ta'ala, da neman kusanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala na ibada da kiyaye halal da haram, wal iman bihi, da kuma imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah shi ya fi ku girma da ɗaukaka wurin Allah subhanahu wa ta'ala. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Shehu ya ce, ko in ce Allah ya ce, unzur, kai dai don Allah duba ka gani, wato taya ni dubawa, ka dube da su kan sun kasa tsayawa ga ƙarya iri guda ko ga ƙaryatawa iri guda. Ƙaryar da suka ba guda ba ce, ƙaryata shi ba iri guda ba ce, to wanda za ka bi cikinsu. Unzur, taya ni dubawa ka gani, kalla ka gani, ka dubi kaifa darabu lakal amsal. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi da suka sa maka misalai iri-iri. Ja'aluka mashura, sun ce kai sun sa ka zama wanda an kai musiri, an ka rinjaye ka ga hankalinka. Wa muhtaja ila ma tunfiquhu, kuma suka mai da kai miskini mai buƙata abun da zai ci ya sha ya harkokin shi. Wa ila malikin, kuma suka mai da yaqumu ma'aka bil amri, ila malakin, kuma suka buƙatar da kai zuwa ga a samu wani mala'ika ya qumu ma'aka bil amri, wanda zai tsaya tare da kai wurin ida al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Fadallu bi dhalika anil huda, sai suka ɓace saboda wannan daga barin shirya. Fala yastadi'una sabila, kuma ba su da ikon samun hanya zuwa ga shirya. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Allah shi zai kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce allazi in sha'a, Allahn da ya aiko ka, wanda ya halicce ka, Allah nan da yake in sha'a, in ya so ya ga dama, ja'ala laka khairan min zalika, zai sa ka ka zamo fiye da abin da suka ambata, kuma zai baka fiye da abin da suka faɗi na kanzi ko gona ko mulki. Allah haka yaka son ya ganka, haka ya yi ka, kuma ba dan ya kasa ba, da ya so da ya sa ka zamo khairan min zalika. Allah Tabaraka wa ta'ala in sha'a, Allah in ya so, ja'ala laka khairan mimma zakaru, zai baka fiye da abin da suka ambata min alkanzi, na taska, wal bustani, ko gona. Zai baka jannatin, aljanna ba guda ba, wadda al'anharu koramu tajari take gudana min tahtiha ƙarƙashinta. Ba lahira ba, aljanna nan duniya sai Allah baka gonaki da gadinoni da ni'imomi iri-iri, kuma a lokacin koramu suna gudu ba sai kai wahalar ban ruwa ba. Fi duniya, tun nan duniya, da annahu sha an yudiyahu iyyahu fil akhirah, saboda Allah ya so ya bashi wannan abu a lahira, dan haka ba sai an bashi duniya ba. Wato ma'anar wannan aya, law sha'a, da Allah ya so, la a'taka aljannata fi dunya, da ya baka aljanna nan duniya, kama su yuɗe ka fil akhirah, kamar yadda zai baka tabbas a lahira. Dan ba wai sai lahira ɗaya ka iya ba da aljanna ba, da lahira da duniya duk Allah na iya ba da aljanna. To amma bai so ya baka ita duniya ba, ya aje maka sai lahira, kuma haka shi ya yi tunda haka Allah ya yi. كان الرسول صلى الله عليه وسلم يوما من الأيام جائعا حتى شد حجرا على بطنه. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya zamo yana mai jin yunwa, wato yunwa ba ta lokaci guda ba, akan yi kwana ɗaya, biyu, uku, har wuce haka da manzo Allah bai ci abinci ba, kuma gidan babu abincin ne, babu shi. A to wanda ke hitowa cikin gida ya ce, kai cikin ku da Allah akwai mai abun kari? In sun ce babu, ya ce Allahumma inni sa'im, shikenan Allah na wuce da azumi. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Kuma har ya bar duniya ana wata ba abin da za a hasa wuta a dafa a cikin. Aka ce, Aisha, me kuke ci? Ta ce baki biyu, mu ci dabino mu sha ruwa. In ka ga abin da za a sa wuta a dafa, kawo mana shi aka daga gidan makwabta, sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu tarihi sun ce babu dan adam wanda ya tashi akan ɗabi'a mai kyau tun tashi ne har ya shekara shekarun da manzo Allah bai canza ba, yadda yake nan tun kamin annabta wajen gaskiya da amana da gudun duniya da cika alƙawari da tausayi, haka yake har ya bar duniya. A muna da labarin ya zo kusan ma ƙarshe ƙarshen rayuwa, bayan duk duniya ta koma hannun shi, sai da Umar ya shiga wuri ne na kwance, ko da ya tashi sai ya ga shehida ta kama kunna kuki, ta kama kuɓe shi. Sai da Umar ya fashe da kuka, ce ya Rasulullahi, sarkin Kisra, sarkin Rum suna jin daɗi, suna kwanciya bisa kaza da kaza, kai ka zuwa Rasulullahi shi hida mai taushi babu iya baka. Ya kamata mu samu da za a yi ka samu shi hida mai taushi taushi don saboda ta daina kama maka jiki. Ce kai Umaru, kai Umaru, ina ruwana da duniya, ina ruwana da duniya, so kake in canye daɗi na duniya? In na ce ana ba annabawa da manzanni sakamakon aikin su, yanzu an san nau. Allah ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum duniya. Allah ce na shanye daɗi na. Kai Umaru, ya ko kama faɗa wai a sa to mu dibi katihun mu don Allah jama'a da muka kwana a kansu. To manzo Allah a sa bargo ɗaya mai taushi, wata rana sun shinhiɗa ta da aka nunka mishi biyu, sai sun ku nunka uku bai sani ba. Ya tashi ya ce kai, wai ya an kai shi da aka ce ai ya Rasulullahi, to son ka mun kai nunka ta uku. Ce gaske dai ba samu damar tashi sai da kusan tashi yi kiyamun laili ba, bargo ba an ka nunka su uku. To kaga ya ce ma Umar, ni misali na matahi ne, na sauka gindi, ya ce in huta, na kama gini, ba zan kama gini ba. To haka maza Allah yake sallallahu alaihi wasallam, haka Allah haka yake son shi, kuma haka a daidai. Da Allah ya so sai a ba da aljanna nan ga manzon Allah alaihi salam da masu biyan manzon Allah alaihi salam a nan duniya. To ran nan abin da ya ba Aisha tausayi, manzo Allah yunwa ta kai har ya ɗaura duci ga cikin shi. To kaga majiyin yunwa yana kuma ɗaura duci, ya ƙara maka da nauyi kenan. Aka ce i manzo Allah ai da ma dai an san haske ne. To abincin nan da ya ci shi ya zanar da shi da ƙasa tare da mu don ya ƙi da sabon Allah. To in babu abinci ciki ne, babu ruwa, zai koma haske ne, ɓace mana zai, babu koma gani ne. To shi ne saboda bai son ya ɓace mana bai gama sabon Allah ba, sai ya ɗaura duci jike shi. Kaga in ba da haka ba, kai yanzu in kana jin yunwa kana ya ɗaukar duci ka ɗora ga cikin ka ɗaure, an ƙara maka nauyi kenan. Amma shi sun ce hikimar duci kenan dan ya tabbata tare da mu sai ya gama yi da sabon Allah, ba ya wai ta zuwa bi abin da ya ci ba ko abin da ya sha. Aisha da ta ga manzon Allah ya tashi, ta ga duce ga ciki ne yi, Sarat Aisha tabki wa tamsahu batnahu sharif wa taqulu: ya Rasulullah, hal استطعمت khaliqaka yut'imka ya Rasulullah? Ta kama shafa cikin manzo Allah maɗaukaki mai tsarki tana kuka, tana cewa: ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me hana ka nemi Ubangiji ko me zai hana ka nemi Ubangiji mahaliccin ka ya zan kici da kai ya Rasulullahi, ya zama baka buƙatar ba sai ka ci abinci? Ka san in ya zo in ya ga dama sai ya kai azumi ki buɗe baki, kuma ya ƙi yin sahur, kuma gobe ya ƙi buɗe baki, kuma ya ƙi yin sahur. Sahabbai takamar riko da sunna, ana so a koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kai azumi sun haƙi shan ruwa, ya sani ya ƙyale su. An ka zo sun ka ƙi sahur, ya ce ɗan ya ƙyale su. An ka kai buɗe baki, ya ƙi buɗe baki, ba su yi wasu ba. Aka ƙi sahur, sai ga mutum bai tashi tsaye sallah. Ya ce: ba ga muku ba, ku da ni ba ɗaya muke ba. Ya ce: ni ba irin ku ba ne. Kaga mai sha manzo Allah mutum ne irin kowa, ya karyata manzo Allah kenan. Ya ce: ni ba irin ku nake ba, ni ina kwana Ubangiji na na ci da ni, na sha da ni. To ku fa sai kun ɗiba kun saka baki kun tana kun haɗe. Da haka nan ku riƙa yin sahur, ku riƙa yin buɗe baki, ba iri na kuke ba. Shi ta ce: kai da Allah ka ci da kai ba sai ka ci abinci ba, to me zai sa ka zanna da yunwa? Ka roƙi Allah mahaliccinka ya zanki ci da kai ba sai ka sha yunwa ba. Law da amta Allah Tabaraka wa ta'ala la at'amaka. Tace na tabbata ban da shakka da ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci da kai, wallahi ci da kai zai, la at'amaka, wallahi da ci da kai zai. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam: la tasluhu ad-dunya li Muhammadin wala li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi law shi'tu lama sha jibalu Tihamata li dhahaban, walakin ikhtartu al-faqra wal ju'a yawman liyatadarra'a lillahi tabaraka wa ta'ala, والشبع يوما لأقوم بشكر الله تبارك وتعالى. يا عائشة، إخواني من أولي العزم من الرسل صبروا على ما هو أشد من هذا. نوح عليه السلام مكث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، كل يوم يدعوهم إلى الله ويضربونه حتى يظنون أنه مات، ويأخذونه ويلقونه خارج البلد، فإذا هب نسيم السحر رجع إلى حسه فيرجع إليه ويدعو إلى الله أيضا. Yace mata: Aisha, wallahi da na so da ba haka za a yi ba, amma la taslu duniya li Muhammadin wala li ali Muhammadin. Duniya ba ta kyautatuwa gare ni, ni Muhammadu, ko gare ku da ƴan uwana sharifai alu Muhammadin. Mu ba duniya ta sha muna kai ba, kuma duniya la taslu lana, ba ta kyautatuwa gare mu. Yace wallahi da na so da duwatsun Tihama dukkan su sun koma zinariya ga nan kuma sun taho da kansu duk inda suka so, ba sai na ce na ɗebo ba. Ai duwatsu sun ta roƙon manzo Allah ya su zama zinariya. Can gaba Shehu zai bayani, ashe tun lokacin sun zama zinariyan ne sun ka gwada mai gamu zinariya, ka riƙa ɗiba ko ka kira mu in kana buƙata. Ya ce ku je ku ban wuri. To har yanzu zinariya na ita ce aka ɗiba cikin Saudiya da duk inda zinariya ƙarƙashin duci. Shehu ya ce wancan zinariya ne da su fetur da abin da aka samu Saudiya nan ta hama, wannan abun ne sun zama zinari sun ka kawo kansu. Ya ce ku je ku ban wuri, sai sun ka ɓace ga hili, amma yana nan ƙasa, shi ne wanda ake ɗiba. Za mu kai wurin insha Allah. Ya ce da na so da sun biyo ni suna zinari, amma ni na zaɓi talauci da yunwa wata rana, in ji yunwa in yi talauci don in ƙasƙantar da kaina ga Allah. Ka san da ba a jin yunwa da ba a gane unhwanin ƙoshi. To amma in ka je yunwa ta baka kashi, da ka ƙoshi sai ka yi jiki kana alhamdulillah, hakan kana miƙa kana kirari. Wata rana kuma in ƙoshi don in yi tsaye in ba da godiya Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce Aisha, ‘yan uwana maɗaukaka masu girma, ulul azami daga cikin annabawa manzannin Allah, sun sha wahala, sun yi haƙuri ga abin da ya fi abin da nake ciki tsanani, ba su koka ba. Ya ce Annabi Nuhu alaihi salam Ya zauna cikin mutane shekara 50,000, shekara 950 kenan. Kulla yau mai ra'uhum ila Allah, ko da 99 ko sai dai kawai shekara 50 abbabu, 950 kenan. Kullum yana kiran zuwa ga Allah, su ba shi kashi sai sun zaci cewa ya mutu, a ɗauke shi a ce wajen gari a jefar. Wato bai yi darajar da za a yi rami ma a ruhe shi ba, sai dai a kai can a jaifa ko karnuka ba a cinye shi. Yana nan mace za a ce ko some, idan ya ji iskan jijjihi mai tafshi sai ya tashi ya koma mutum. Lokaci da ya kuma sai ya koma wurin mutanen nan ya ce Allah ya aiko da Allah ya ce a bar shirka, a yi kaza, a yi kaza, a koma a yi ta bashi kashi sai ya mutu ga ganin su, a je a jefar da shi, in ya farfaɗo kuma gobe ya dawo. Amma duk da haka wasa bar ala hada, ya hankure ma wannan. Wa Ibrahim aw qala lahu namrudun niran faramahu fil nari wa sabara. Baki da labarin Annabi Ibrahim Namrudu ya hasa wuta ya jewa shi ciki kuma ya haƙuri. Wa Musa sabara ala adha Fir'auna hatta falaqa Allahu lahu al-bahra. Annabi Musa mi abba ai mishi ba, amma ya haƙuri kan cutar su Fir'auna, sai da ƙarshe dai Allah ya keta mishi teku ya samu ya tsira. Wa Isa sabar ala adal yahud hatta rufi'a ila sama. Annabi Isa ya yi haƙuri ga cutar Yahudawa har sai da Allah ya ɗaukake shi zuwa sama.